أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana mai tarin albarka, ranar Alhamis, daren Juma'a, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Markazul Imam al-Bukhari littahfiz al-Qur'ani wa Dirasat al-Islamiyya, dan ci gaba da karatun tafsirin Al-Qur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai tarin albarka kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana gamdakatar jagora faɗin daidai, kurakurai da tuɓa-tuɓai Allah Ta'ala muke roƙo ya kare mu daga gare sa. A jiya mun kwan aya ta 2 a cikin suratu Ali Imran. Na'am. A cikin suratun Nisa, na'am. Mun kwan aya ta 2 a cikin suratun Nisa, faɗar Allah Ta'ala: وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Mun kwan a bisa kan wannan ayar, za mu tashi aya ta 3 da izinin Allah Ta'ala. Kafin muke ci gaba, muna roƙon Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasarmu Nijar lafiya da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Duk abin da muke ji ma tsoro, Allah Ta'ala muke roƙo ya mana maganinsa. ‘Yan uwanmu Falastinawa, muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo musu mafita, ya kawo musu ɗauki. ‘Yan uwanmu ‘yan ƙasar Sudan su ma suna cikin wani hali, muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo musu mafita a cikin halin da suke ciki. Wannan ƙasa tamu ta Nijar, muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi, Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Duk abin da muke ji ma tsoro, Allah ka mana maganin shi. A jiya mun kwan faɗar Allah Ta'ala: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu wa atu an-nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ubangiji Ta'ala ya ce: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuka ji tsoron cewa ba za ku yi adalci a cikin sha'anin marayu da aka bar muku waɗanda ke wurinku, to fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri abun da ya daɗa muku na nau'in mata, mathna biyu, wa thulatha ko uku, wa ruba'a ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba, Allah Ta'ala ce fawahidatan, ku zauna da mata guda, aw ma malakat aymanukum, ko ku tsaya da abun da dama ku ta mallaka na bayu, zalika adna, wannan shi yafi kusa, Allah ta'ulu, ba za ku yi zalunci ba. A malaman tafsiri irin su al-Imam Mustafa al-Adawi ya ce abunda ayar take nuhi, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, Aisha, Allah Ta'ala ya ƙara yarda gare ta, ta fassara wannan ayar kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi. Take ce ma Urwatu ibn Zubair lokacin da ya tambaita game da fassarar ayar wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, sai ta ce mai: yabna ukhti, ya kai dan dan yar uwata, wannan ayar ta sabka ne akan marainiya da take cikin gidan mutum, wanda an bar mai dukiya da ita marainiya ya ci gaba da kulawa da su. To, yanzu ya tabbata cewa ba zai iya adalcin kulawa da ita ba, na idan ya zaunar da ita ƙarƙashinsa, to sai Allah ya ba shi dama ya auri wasu waɗanda ba waɗannan marayun ba. Domin Larabawa sun kasance idan aka bar ma mutum marainiya da dukiya, sai ya aure ta idan tana da kyau. Shine ya ce anna rajulan kanat lahu yatimatun fanakahaha, lalle wani mutum a lokacin da idan yana da marainiya a gidansa, tana da kyau, tana da kuɗi, sai ya aure ta.
Wa kana laha izqun, in tana da halitta mai kyau, sai ya aje ta a gidansa, babu wani abu da zai bata na haƙƙin dukiya. To shine Allah ta'ala ya ce idan ka tabbatar da cewa ba za ka yi adalci ba na bata dukiyarta da take ƙarƙashinka, to Allah ya baka dama ka je ka auri wasu mata waɗanda ba su ba. Shine malam Imamu tafsir na ƙasar Hausa, Malam Abubakar Gumi, yake cewa wannan ayar ɗaya ce daga cikin ayoyin da suka yi bayani akan sha'anin hukumce-hukumcen mareniya da kuma bata haƙƙinta wanda shari'ar musulunci ta bata. Da haka Allah ta'ala ya ce ku auri abin da ya ba ku dama, Allah ya yassare muku na nau'ukan mata. Sai aka yi amfani da ma bi ma'ana au nau'an, ko kuma wani nau'i na mata, domin ita ma a yaren Larabci tana zauwa ne da ma'anar abin da baya da hankali. To kaga ba za a yi amfani da ma ana nuhin mata da ba su da hankali ba. A'a, ana nuhin fankihu ma taba lakum, ai fankihu naw'al ladhi taba lakum, ku auri nau'in da ya daɗaɗa muku na kaloli na mata, domin nau'uka suna birge mutane. Wani shi idan zai aure yana son doguwa, wani ko yana son gajera, wani yana son tulluƙa, wani yana son sirariya, wani haka dai kala kala, kowa yana son kala a cikin nau'uka na zaɓe wurin mata. To shine Allah ta'ala sai ya ba da zaɓi, an baka ka zaɓi duk kalar da kake so. Idan fara kake so ka aura, idan baka kake so ka aura, idan doguwa kake so ka aura, idan mai jiki kake so, an baka dama. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya bayyana muna a halin yadda ake zaɓen aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ya inganta ya ce ana auren mace dan ababe guda huɗu. Ana auren mace dan kyawanta. A al'ada idan mace tana da kyau ana aurenta. Li jamaliha, ana auren mace mai kyau, kuma shine abin da ya shahara a cikin ɗabi'u da al'adun mutane na yau da gobe. Kowane yana so idan zai aura ya ga ya darje, ya wankike, a ce ya auri mata mai kyau kamar baƙaratu bani Isra'ila tasurrun nazirina. Wannan al'ada kenan. Ina fata an gane wannan. To da haka idan ya auri fara mai kyau bai yi laifi ba. Kuma ana auren mata dan dangantakarta, diyar wani mai martaba ce, diyar wani mai muƙami ce, diyar wani mai matsayi. An al'adanci auren mata dan wannan. An al'adanci auren mata li hasabiha, dan dangantakarta. Wali maliha, an al'adanci auren mace dan dukiyarta. Tana da kuɗi, diyar wani mai kuɗi ce, diyar wani shahararren mai kuɗi ce, ko abin da ya kama da haka. Ana auren mace dan kuɗinta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gai nau'i na huɗu, shine ana auren mace dan addininta, sai ta fadfar bi dhati dini taribat yadaka. Kayi kwaɗayi, kayi ƙoƙari, ga shawarar Annabi, ka auri ma'abuciya addini, taribat yadaka, ba za ka yi nadama ba. Wasu malamai suka ce hannunka ba za su ja a ƙasa ba. Wasu malamai suka ce taribat yadaka, ba za ka taɓe ba. Idan ka auri ma'abuciya addini, to za ta yi ƙoƙarin ta koyar da kai, ta koyar da ɗiyanka, ta aza ɗiyanka bisa kan tafarki na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ma'abuciya addini zaka iske ko da yaushe tana ƙoƙarin kamanta abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. Ko da za ta yi kuskure, ba za ta doge akan kuskure ba. Shine babban fa'idar auren mata mai addini. Idan ta yi ba daidai ba, ba za ta nace ta doge akan kuskure ba. Za ta yi iya ƙoƙarinta, idan ta yi ba daidai ba, ta dawo, ta tuba, ta nuna tabbas ta yi kuskure, a yafe mata. Amma idan ka aure wadda ba ta da addini, ka wargaza kanka. Idan ka auri mata wadda ba ta da addini, ka wargaza ɗiyanka, ka wargaza familinka gaba ɗaya. Domin addini shine abu na farko wurin lura a lokacin aure. Idan za ka aura, ka dibi mai addini. Menene matakinta, capacity-nta a cikin addini? Menene matsayinta a addinin musulunci? Sannan idan aka ce mai addini, ba ana nufin mai karatu ba, la. Mutanenmu suna ikhtila, suna cakuɗewa tsakanin al'amurra guda biyu. Shi ya aza idan an ce mai addini ana nuhin wadda take ta yi karatu. Nawa nawa ne daga cikin 'yan mata waɗanda sun yi karatu amma ba su da addini? Ana gane addinin mace ne bayan tambayoyi da bincike da abin da ya bayyana gare ka, sai ka yi hukunci a kansa.
Addinin mace galiban ana fahimta shi ne a cikin gida, yadda ta ɗauko tarbiyyar ɓangaren mahaifiyarta ko kuma ɓangaren mahaifinta. To a wannan lokaci sai ka gano cewa lalle wannan mata ta cancanci ka zauna da ita. Hissa duk lokacin da mutum zai aure zai kalli suwaye uwayen matarsa, ya kalli iyayen matarsa abu na farko. Dan kada ka je ka auro mata iyayenta lahiya lau, misali ɓangaren boko, sun ƙware a boko amma babu addini. Daga baya sai ka wargaza kanka. Da haka jama'a, idan za mu yi aure mu dibi wace ce uwar matanmu, wane ne baban matanmu. Ina fata an gane wannan. To shine Ubangiji ta'ala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ku aure abun da ya dada muku na mata, mata biyu ko uku ko huɗu ko biyar. Ai ku auri duk abun da kuka so. Idan ɗayan ku yana so ya auri mata biyu ya aura, idan yana so ya auri mata uku ya aura, idan yana so ya auri mata huɗu ya aura. Al-Imam Ibn Abbas, Imam tafsir, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yadda da shi, ya ce abun nuhi a nan kyauta ce da halacci Allah ta'ala yawa bayu na haɗawa tsakanin mata, domin babban ni'ima ce Allah ya mabawa. Babu ni'imar da ta kai Allah ta'ala ya baka dama, domin wani shi a ɗabi'ar rayuwarsa ba zai iya zama da mata guda ba. Shi dama ko da halittar shi take ba mijin mata ɗaya ba ne. To dan a yi ma raf'ul haraj a baka dama, sai Allah ya baka dama kana iya auren sama da biyu, kana iya auren sama da uku, amma daga hudun ba a baka dama ka ƙara ba. Isa hadisai sun bayyana akan cewa bai halitta mutum ya ƙara sama da mata huɗu ba. Kuma wannan shine abin da malamai suka tafi akan su, irin al-Imam Malik da Imam Shafi'i da sauran malaman fiqhu gaba ɗaya. Sai dai wasu malamai suna ganin ai wannan ayar tana nuni ne akan cewa kamar irin malaman Shi'a ya halitta ga mutum ya auri sama da mata huɗu, kamar mutum ya auri mata tara. Su yan Shi'a suna ganin babu lehi. Wasu suka ce la, bila hasrin, babu iyaka, babu iyaka, kana iya aji sama da 10. Bal mutum yana iya riƙewa ya ga daidai iya ƙarhin shi. In 10 yake iya ajewa ya aje 10, in bai yake aje, su suna ganin bila hasrin, haka wasu malaman Shi'a ke gani. Amma malamai suka ce idan sun gina ne akan aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shi aikin Annabi tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare sa ya rabu gida-gida. Akwai khususiyya ta Annabi, akwai abun da Allah ya keɓance annabinsa kaɗai da wannan abu, shi ake cewa khususiyatur rasul. Kamar misali, akwai abun da Allah ya keɓance annabi kaɗai da shi, banda wasu daga cikin al'umma. To idan wannan al'amarin ya zama khususiyar annabi ne, kamar yanzu auren mata sama da huɗu, kai da ba annabi ba, ba a baka damar ka aure mata sama da huɗu ba. Ina fata an gane wannan. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wisali, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwasilu, annabi yana wisalin azumi. Me ake nuhi da wisali? Shine ya ba zai buɗe baki ba, kuma ba zai sahur ba, kawai zai ci gaba. Ko kuma yayi buɗe baki ba zai sahur ba, yayi kwana 3 yana haka nan. Sahabbai sun yi koyi da annabi, sai wasu suka wahala. Sai annabi ya ce waye daga cikin ku irina? Ai ni Allah ke ciyar da ni, Allah ke shayar da ni. Kaga wannan ciyar da bawa da shayar da bawa khususiyar annabi ce. Yau bayan mutuwar annabi ba wani mutum da zai zo ya ce ai shi ma Allah ke ciyar da shi, Allah ke shayar da shi. Ba wani malami da zai zo ya ce ai shi da kun ga bai ci abinci ba Allah ke ciyar da shi. Irin yadda yau zaka iske wasu daga cikin shehunnai sun yi ikirarin haka nan. Malami na ya bani labarin wani shehi da aka yi a wani gari, satin shi ɗaya bai ci abinci ba. Amma idan marece yayi, shehi yana tafiya daji can zuwa ƙarshen gari, ya je wurin biyan buƙata. Shi bai biyan buƙata cikin gari. Yanzu bayan sati ɗaya sai mutanen yaran gari sun je wurin kiyo can ƙarshen gari, sai suka ga wani burgami, wani buhu. Ashe ɗan garin kwaki a ciki da sukari da ƴan ruwa.
Kaji idan marece sai shehi ya je ya yi idigami, ya ci garin kwaki, ya sha ruwa. Ka san garin kwaki yana kamice, yana ɗora ciki. Kawai shehu ruwa ɗaya yake sha. Cewa a kamai abinci, ya ce ai mu Allah ke ciyar da mu. Yanzu da aka yi kwana biyu, shehu in ya zo bai iske burga mai, sai ya ce to gobe zan bar garin ka. Mutane suka ce a'a malam, bari ka ɗan ƙara kwana biyu. Su kuma sun gano shehun. Ya ce a'a zan tahi, kun san dama lokutan da muka ɗauko ƙayyadaddu ne. Da haka ba wani mutum makhluki a duniya yau da zai ikirarin cewa Allah ke ciyar da shi, Allah ke shayar da shi. Idan aka ce Allah ke ciyar da mutum a zahiri, shi muke nufi. Sai mu koma a cikin bayanan sufaye. Yau sufi za ka ga yana bayani sai ya ce akwai ilmul baɗini, akwai zahiri. A haƙiƙanin gaskiya. Ana ganewa? Amma a baɗini wani ilimi ne wanda ba ku gane shi, ilmul baɗini. A shi a jimilla idan aka ce Allah ke ciyar da bawa, lalle babu shakka babu wata rai a duniya face Allah ke arzita ta, kuma Allah ke ba ta matabbata a bisa doron ƙasa. Amma yau ka zo ka yi ikirarin irin abun da ke sauko ma Ummu Maryam, Ummu Isa alaihi salatu wassalam, wannan ƙarya ce jama'a. Ina fata an gane wannan. Ka ce kai ma irin na Maryam ne, ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da annabi Zakariya ya zo inda Maryam sai ya iske abinci kala kala. Sai ya ce ya Maryamu anna laki hadha, Maryam daga ina wannan ababen suke? Sai ya ce huwa min indillah, daga Allah yake. Ina fata an gane wannan jama'a. To malamai sun tattauna, shin shi arzikinka da zaka ci, wahalar ka ce za ta kawo ma shi, ko kuma ba sai ka wahala ba Allah zai kama arzikinka? Wasu malamai suna ganin duk arzikin da bawa zai samu sai an samu al'asbab, wasu dalilai waɗanda za su tabbatar da arzikin. Kamar yadda Abul Qasim Shabi yake cewa kam tashtaki wa taqulu innaka mu'damun wal ardu milkuka was sama wal anjum. Yace ya zaka zo kana ta koken yunwa, alhali ga ƙasa Allah ya baka, ga sama Allah ya baka, ga wurin gina zinariya. Kawai ka je kai ta gina zinariya ka wahala. Sai wasu malamai suka ce a'a, shi arzikinka sai ka sa wani pusher, wani abu da zai tura wannan abun sai ya jawo arzikinka. Domin ita as-sama'u la tumtiru dhahaban, sama ba ta ruwan zinariya. Arzikinka da wahala da ba wahala ba sai ya zo. Haka wasu malamai suka ce. Wasu suka ce a'a, arzikinka dai yana buƙatar wani dalili kawai da zai kawo arzikin. Wannan mas'alar an tattauna, malamai suke ba da wata tarifa, wata kissa tsakanin al-Imam Malik da Imam Shafi'i. Al-Imam Malik ya mutu shekara ta 179 hijira daga Makka zuwa Madina. Ɗalibinsa al-Imam Shafi'i ya mutu shekara ta 204 hijira daga Makka zuwa Madina. Shi Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i yana ganin arzikin bawa yana zo masa ne bayan ya wahala. Shi kuma Imam Malik yana ganin arzikin mutum yana zo ba sai ya wahala ba. Wata rana sai al-Imam Shafi'i ya ce yau zan koya wa malam karatu, zan tabbatar ma malam lalle arzikin mutum sai ya wahala. Al-Imam Shafi'i ya je ya iske wata mata tana ɗaukar kaya, ya ɗaukar mata kaya, irin jinga aka yi jinga za ta bashi dabino daidai adadi kaza. Ya ɗaukar mata kayan, bai kai ko ina ba sai bakin gidanta ya sauƙi, ya aje wa'annan kayan. Ta ɗauko alƙawalin nan na dabino ta bashi. Kaga Imam Shafi'i ya tabbatar da magana, sai da ya wahala ya yi zuwa ya samu arziki. Yanzu da ya zo sai ya kawo malamin shi al-Imam Malik, ya ce Maliku, wannan dabino ci gashi na baka. Sai da ya ci, sai ya ce bai ka san dabinon miye? Ya ce a. Ya ce arzikin da Allah ya bani ne bayan na wahala. Ai dama na gaya ma Allah bai ba arziki bai zuba mutum sai ya wahala. Sai ya ce mai aha, ya ce eh. Ya ce to ka gani ina zama na kakkawo min shi, ba wata wahala da na yi. To a hakikanin gaskiya jama'a, al'amarin duka sai an haɗa biyu. Ita shari'ar musulunci ba ta koya mana at-taqa'us wal batala, chômage. Shari'ar musulunci ba ta koyar da zaman kashe wando, zaman shan shayi, zaman jira, jiran kayi master, kayi licence, Da farko ka yi licence, ka yi maîtrise, ka yi master 1, master 2, ka yi doctorat, ka yi professorat, kana jiran a samu aiki. Ita shari'a ba ta koyar da wannan. Irin yadda ma'aikatanmu suke yau, za ka iske yau in akwai 'yan zaman kashe wando kamu waɗanda wai ake dibin suna da experience, suna da esprit, suna da esprit na wayewa. Wai shi ya waye a duniya, ya samu boko, ya ƙware a boko, amma kuma har yanzu shi a ƙwaƙwalwar shi wawa ne, jahili. Ɗan boko ƙwararre wai jiran yake sai wata ya mutu, sannan ya ga list ta neman ayyuka, ana neman nan concours na kaza, wata ya mutu a tai concours, wai shi jiran yake sai wata ya mutu. Haba jama'a, ga ƙasar noma nan, iyaye da kakanni sun bar mana gado, ka je kai ta noma. Shekaran jiya watan da ya laɓe, na zo ina ma wasu ɗalibai karatu na Alƙur'ani, na karanta mai Alƙur'ani, sai ɗaya daga cikinsu ya yi Faransai, sai na maida mai da Turanci. Yanzu da na bashi amsa sai ya ce, "Ah, malam, ka yi lakwal kenan." Sai na ce, "Eh, tun ma tana da daɗi, tun tana da albarkata." Ko ba haka ba? A ban ce ba. Sai ce, "Kenan malam ka yi brevet." Ni ce, "Huce brevet. Bac," ni ce, "huce ta. Licence," ni ce, "huce ta. Master," ni ce. Sai ce, "Ah, to kai malam ka tsaya kana karantarsuwa." Ni ce, "La haula wala quwwata illa billah." Irin abun da aka tusa mana a yau. Kawai shi abun da ya ɗauka yau da kana karantar da Ƙur'ani jahili kake. Isa za ka ga malami na Alƙur'ani bisa takardar shi a rubuta mai illiterate, jahili. Ko wanda bai da aiki, bai san abin da yake ba, illiterate. Kuma malami ne wani addinin, ya haddace Ƙur'ani. Yau za ka ga mai ce ma mahaddacin Ƙur'ani illiterate, shi mamakin yake, wai ya za a haddace Ƙur'ani. Amma yana nan ya harrace mathematics, ya harrace PC, ya harrace SVT, ya harrace racine carrée de 25 est égal à 5, ya harrace, duk ya harrace su. Amma yana mamaki wai ya za a ce an haddace Ƙur'ani. Ba ai kai ma ya kamata mu yi mamaki, ya an kai ka ba da lokaci har ka iya maths, ka iya PC, ka iya SVT. To da haka jama'a, ya kamata hankalinmu ya dawo a cikin kanmu. Shi Alƙur'ani yana koyar da wayewa. Isa malamai ke cewa shi Alƙur'an salihun li kulli zamanin wa makan. Alƙur'ani daidai yake da kowane zamani, daidai yake da kowane lokaci, daidai yake da kowane wuri. Alƙur'ani daidai yake da kowane irin mutane. Ku idan mutane ne 'yan duniya, to Ƙur'ani daidai yake da ku, zai gaya muku ya duniyar take. Baka ganin ɗan duniya sai ya yi karatu, ya yi boko, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi binciken shi, sai a ce bai akwai binciken na a cikin Alƙur'ani. Ka diba irin su Einstein, ka diba irin su Newton, Turawa ne waɗanda suka yi bincike a duniya, sai sun ƙara bincikensu, sai a ce musu, "Ai wannan binciken naku yana nan a cikin Alƙur'ani." Kuma shekara dubbai da suka wuce, aru-aru. Wai wani bature ya yi bincike a ƙasar Faransa na cewa akwai sanadarin da ke da teku, wanda shi wannan sanadarin gawa ba ta lalacewa idan tana da yawa, tana da sanadari mai yawa. Ana fahimta ta jama'a? Wai sanadari ne wanda idan gawa, kamar misali a ce wani abu ya faɗa a cikin teku mai rai, sai ya mutu a ciki. To wannan sanadarin na gishiri idan ya taɓi wannan gawar da yawa, to gawar ba ta lalacewa, tana iya sandarewa ta daskare. Sai ya zo yake tutiya a duniya, ya ce ga binciken da a duniya ba wani da ya taɓa yin shi. Sai aka ce, "A'a, kai kuma ba yana nan a cikin Alƙur'ani ba? Allah ya yi bayanin gawar Fir'auna cewa cikin teku ya nuce kuma zai wanzu har tashin alƙiyama. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Allah ya ce za mu tsiratar da kai daga gaɓuɓuwanka don ka zama aya ga waɗanda za su zo bayanka. Ai su mutanen Misra suna da wannan initiative, suna da wannan ilimin shekaru aru-aru. Kuma Qur'ani ya bayyana mutanen Misra suna da ilimi. Hisa Banu Isra'il da suka nemi su yi noma, sai aka ce musu je Misra, ihbitu Misran fa inna lakum ma sa'altum. Ai a can ƙasar Misra abubuwan da duk kuke nema akwai su in ku a ƙauya.
Wayannan abubuwa na noman baqaluha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha duka akwai su a ƙasar Misra. Wasu malamai suka ce a ihbitu misran, ku je birni, domin Misr da Larabci yana nufin birni. Wallahu ta'ala alam. To shine malamai suka ce wannan ayar ta ba da dama na mutum ya gano cewa lalle bawa yana samun arzikin shi da riƙo da al'asbab, riƙo da dalilai. To shi annabin Allah, Allah ya keɓance shi da mutane, kuma mutum ne, mutum ne, bambancin shi yuha ilaihi, ana yi masa wahayi. Amma ce wadda ya yi aure, wannan shine abin da Malam Bassam ya bayyana a cikin littafin shi na sharhin Bulughul Maram. Ba laihi ya ƙara. Zai ce a to ya sa aure ya zama haramu? Eh, tabbas. Lokacin da ya san cewa yana da wata cuta wadda contagious, menene contagious? Ana iya ɗosana ma wani ita, kamar yana da sida, yana da S. To yanzu shi haramun ne ya auri ɗiyan mutane wadda lahiyar talau don ya ɗawa mata cuta, haramun ne. Amma yana iya auren irin shi, masalan bi masalin, tamka da tamka, an gane? Eh, bai da lahiya ya auri marasa lahiya irin shi, amma ya san bai da lahiya ya ƙaƙaba dole sai ya auri ɗiyan mutane don ya ci amanat, a wannan haramun ne. Ko kuma wanda ya san baya iya biya ma ɗiyan mutane buƙatunta, kai ya matsa ma kanshi ya aure. Shi ne Allah ya ce falyasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi. Wa'anda ba sa da halin aure su kame kansu har Allah ya wadatar da su. Kai haƙuri, ka ci gaba da azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj, faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Nabi ce ya ku taron matasa, ku yi aure, domin aure yana sa mutum ya kange daga zina, daga lalaci. In mutum baya da halin aure, annabi ya ce fa alaihi bisawm, ya ta azumi, azumi kariya ne gare shi. To kaga nan sai Allah ya bayyana ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba, alla ta'dilu bainahunna, ba ku iya adalci tsakanin mata tsakaninsu, to ka zauna da ɗa guda. Domin shi adalci wahala gare shi. Ai shine Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Lace ba za ku iya yin adalcin soyayya tsakanin mata ko kun yi kwaɗayin hakan. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada ku karkata dukkan karkata, sai kamar waccan kamar bakarariya, kamar ratayayya, ita ga ta nan ba mai miji ba, ita ba wadda ba ta da miji ba. To kakkai hakan. Da yawa daga cikin mutane da ya ƙara aure, to matar shi ta gida ta shiga uku, za ta ga walakanci buhu buhu, kala kala. A yi wannan walakanci a aje, a ɗauko wani sabo a aje, wai dan ya ƙara aure. To ai idan kyawo ne ya sa ka auro wannan, ka dibi wacce ita ma lokacin da ka auro ta tana da kyawunta, tana da tagararta, sai da ka tsufar da ita bayan shekaru aru aru sai ka ce a sakin ta za ka yi. To aure yana son a cikin abin da aure ke karantarwa akwai natsuwa da kuma tausayi da jin ƙai. To shine malamai suka ce zalika adna alla ta'ulu, ai wannan shine yafi kusa alla ta'ulu, ai alla takthura iyalukum, iyalinku ba za su yi yawa ba. Sun ɗauko shi da faɗar Allah wa in khiftum ma'ailatan, idan kun ji tsoron talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a, da sannu Allah zai wadatar da ku daga falalarsa in ya so. Kuma kamar faɗar wani mawaƙi da yake cewa fa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wa ma yadri al-ghaniyyu mata ya'ilu. Al-faqiru talaka, fa ma yadri mata ghinahu, bai san yaushe ne zai wadata ba. Lalabe ne abun. Lokacin da kake na kana ta kuri, mutane sun zo neman taimako a wurinka, kana cewa ba sa nema. Kai waye gaya ma nema ke sa ai kuɗi? Wato ina mamakin lokacin da zaka zo wurin mai kuɗi sai yana kallon gashi nan wayo zaka masa.
Yace fama yadri al-faqiru mata ghinahu, talaka bai san yaushe zai wadata ba. Wama yadri al-ganiyu, shi ma mai kuɗi bai san mata ya'ilu, yaushe zai zama fakiri talaka ba. Mai kuɗin bai san yaushe zai zama talaka ba, yaushe zai talaucewa. Domin babu shakka ita duniyar juyi juyi ce, hiyal umuru kama shahattaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. Ita duniyar juyi juyin dan masa ne jama'a. Kamun lidda ce, ka kama ka ba wani, wanda yau ya faranta mai gobe sai ya bakanta masa. Man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. Mali walid dunya wa laysat bi bughyati wala muntaha qasdi wa lastu analaha, hiya ad-daru darul ghammi wal hammi wal ana, sari'un taqaddiha sari'un zawalaha, idha adhakat abkat walau rama waslaha ghabiyyun fayasur an qida'i misaliha. Yace kaga wannan duniyar, idha adhakat, idan ta saka dariya, abkat, wallahi wata za ta saka kuka. Nawa nawa ne zaka ga da suke faɗa a ji, yanzu ko gidansu ba su ba da umarni. Idza adhakat abkat, ita wannan duniyar idan ta saka dariya to za ta saka kuka. To hissa lokacin da take saka dariya, yi ƙoƙari ka sa mutane da yawa dariya. Su kuma lokacin da ta juyo kansu, ba za su yarda ka kuntata ba, ba za su yarda ka kunyata ba, ba za su yarda ka shiga cikin tozarci ba. Wato ba duka aka zama ɗai ba, duk da yanzu ana cikin wani yanayi wanda mutane ‘yan kaɗan ne ke da halacci. Kana iya ka masa halacci ka kai shi ga rana, shi kuma ka kai shi ga ƙuna ya kai ka ga rana. To kaga shine Allah ta'ala ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi ba za ku yi zalunci ba. Shi al'aul yana zawwa da ma'anar aljawru, zalunci, kamar yadda malam Mutanabbi ya ce bi mizani qistin la yakhisu sha'iratan lahu shahidun min nafsihi ghairu ailin. Yace yana da mai shaida a karan kansa, wannan mai shaidar gairu ailin, ba azzalimi ba ne. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ubangiji ta'ala ya ce bayan yayi bayanin yadda yanayin dukiya take kasancewa, yadda marayu suke kasancewa a da ƙarƙashin mutane. Da muka ce idan mutum yana da marainiya mai kyawu aka bar mai ita, zai aure ta, da dukiyarta da ita duka sun zamna shi, kuma ba wani adalci da zai mata. To a nan zaka ji wasu malamai suna cewa ai wannan ayar ta fa in khiftum alla ta'dilu fawahida fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ba wai ana nuhin an ba da dama ka ƙara aure ba ne. Wasu malamai zaka yi sun ce hakan. Wasu malamai kuma suna kawo hujja da wani.